Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Uba kashi na 14. Hashim da already ya ji labarin mutuwar mahaifin nasan, ya yi saurin dawowa gida daga gidan su Faisal. Shigowarsa kenan ya ji news ɗin da take ji, kan ya nufe ta har ta yanke jiki ta faɗi. Cikin muryar kuka yake kiran sunanta, ɗaga ta ya ɗaura kanta akan cinyarsa yana faɗin, "Momi, Momi, dan Allah ki tashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Talatiyar aikin gidan nasu na jin ihunta ta fito falo da gudu, a gigice take ambaton, "Inna lillahi, na shiga uku." Hannunta ta ɗaura a kai ta durƙusa a gaban su cikin kuka ta ce, "Dan Allah mu kai ta asibiti." Bai ce komai ba, ɗaga ta yi waje da ita, ko da gudunta ta buɗe masa seat na baya. Mai gadi na ganin halin da ake ciki yayi saurin buɗe katafaren gate na gidan. Kai tsaye FMC suka nufa. A emergency room aka kai ta, nan da nan likitoci suka yi kanta, ba daɗewa suka fito. Likita nufo Hashim yayi da ke ta Safa da Marwa, kasa kuka ma yayi, dan shi bai ma san kukan rashin mahaifinsa zai yi ba, ko kuma halin da mahaifiyarsa take ciki. Dan dafa shi ya ce, "Hashim." Daga jajan idanunsa yayi yana kallon sa ba tare da ya ce komai ba. Ya daura da faɗin, "Kai haƙuri Hashim da rashin da aka yi maka. Duk mai rai mamaci ne." Murmushi Hashim yayi ganin irin kallon da Hashim ke masa, ya ce, "Mamaki kake yanda aka yi na san ka ko?" Kai ya ɗaga masa alamun eh. Murmushin gefen baki ya ce, "Ka daina mamaki Hashim Ahmad Shatima. Familin ku ai ba ɓoyayyu ba ne a garin Gombe." Ƙirƙirar murmushi ya ce, "Haka ne. Labarin rasuwar mahaifinka ya karaɗe gari lungu da saƙo, babba da yaro. Ka kwantar da hankalinka, ka yi musu addu'a." A zabure ya miƙe ya ce, "Ban gane doctor. Kamar ya na musu addu'a? Ban fahimce ka ba." "I'm sorry, ka kwantar da hankalinka, mahaifiyarka tana nan lafiya ƙalau." "To me yasa ta yanke jiki ta faɗi?" "Suma ta yi saboda ta firgita, sannan jininta ya hau, amma yanzu ya sauka, dan yanzu ma bacci take." Kasa ƙarasa maganar da yake yi jiyo muryar kuka suka yi daga waje. Hashim na juyawa ya hango Fadila na kuka, jaɓe-jaɓe kallonta suka yi tsayayi ta ƙaraso inda suke. Hashim kasa magana yayi dai hawaye wiwi, sai ya ji tausayinta ya kama shi, ga tsohon ciki a tattare da ita, haihuwa ko yau ko gobe. Ganin Hashim na zub da hawaye kai ya langwaɓe ta ce, "Shikenan ita ma ta mutu ko?" Gani ta ya kau da kansa, ta fara rera sabon kuka. Duk da ya ce, "Babu abin da ya same ta. Ki shiga ɗaki, tana ciki." Yana maganar yana nuna mata ɗakin da take ciki da ‘yar yatsa. Da saurin gaske ta nufi ɗakin. Wani ƙara ta yi mai uban sauti, hannu ta sa ta riƙe cikinta. Ihu ta kuma yi a karo na biyu, duk su biyun suka nufe ta da gudu. Dakto ganin jini na sauka a kafar ta ya fara kiran, "Nurse! Nurse!" Da gudu nurses guda biyu suka nufo, cikin murya mai ɗan ƙarfi ya ce, "Je ki ɗauko wheelchair." Ɗayar ta koma da gudu. Hashim kasa magana yayi yayin da Fadila sai aikin kuka take tana kuka cikinta. Labour room aka kai ta sanadiyar tsorata da ta yi, naƙuda ta tashi mata tun a gida, amma zafin rashin mahaifinta ya hana ta jin zafin naƙudan. Ta sha wahala sosai kan ta haihu. Ta haifi ɗanta wanda ya ci sunan Daddy, wanda ake kira da Adnan. Sun shiga jimami sosai. Momi kuma sai da ta yi sati ɗaya cir a kwance a gadon asibiti. Da taimakon Allah da Hashim, Momi da Fadila suka rungumi ƙaddara. Tun daga wannan lokacin farin ciki da kwanciyar hankali da yake gidan Alhaji Ahmad Shetima ya gushe. Fadila na gidanta, Momi ce kaɗai da Hashim a gida, sai 'yan aikin gidan. Tun daga lokacin da Badiya da Hashim suka rabu a school bai sake kula ta ba, ko da sau ɗaya ne. Bai taɓa kira, ko za ta kira shi sau nawa ne ba zai taɓa ɗagawa ba, hakan ne yasa ya ki picking calls ɗin. Tana jin mutuwar ta yi ta kiransa ya ki picking calls ɗin har sai da Allah ya zai ga masoyiyarsa, wato Asiya. Ci gaban labari. Wani irin kallo Badiya take yi wa Asiya wanda ita kanta bata san tana yi ba. Ni ko nace Badiya, kar a biye wa son zuciya da kishi ne ke cinki. Hashim na barin asibitin kai tsaye gidan su Faisal yayi, ya sanar masa da ya ga Asiya. Faisal ya yi matuƙar farin ciki ce, "Alhamdulillah, Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai dai wanda ya zalunci kansa. Yau idan Safiya ta ji cewar kaga Asiya, ina ga mutuwa ce kawai ba za ta yi ba." Murmushi Hashim ya ce, Idan ta ga dama ta haɗi ranta, I don't care." Ina maganar haɗe da ɗaga kafaɗarsa.
Kana fuskarsa ya nuna yana cikin tsananin farin ciki. Baba mai gadi ya ce, "Doctor, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi." Shiru, bata ce komai ba, alamun suna nuna hankalinta san baya jikinta. Nanan da ke kusa da ita ne ta dan dafa kafaɗar ta ce, "Likita, lafiya kuwa? Ana miki magana baki ci ba ne?" A ɗan razani ta ce, "Na'am, na'am." Baban mai gadi ya kuma mai mata abin da ya ce. Kirkirarren murmushi ta ce, "Kar ka damu baba. Ai Asiya tamkar kanwa take a gare ni. So kaga ai yi wa kai ne." Murmushi ya ce, "Haka ne, haka ne." Kamal ya ce, "Doctor, yanzu ya samu sauƙi, za a iya sallamar mu?" Eh, za a iya, bari na dubo likitar da ke kula da shi. Tana kai nan ta fice. Kamal ya ce, "Babu yanzu baba, yanzu ya zami, zaka koma gidana da aiki saboda a dalili na ka rasa aikinka." A ai labai, ko da ko baka buge ni ba, dole na bar aiki a gidan Baraka don na tabbata korata za ta yi tunda na sake na taimaki yarinyar nan Asiya. To shikenan, zan taimaka maka insha Allah. Akwai gidana da take nan unguwar Dawaki. Karamar gida ce, two bedrooms ne, sai babban falo, sai kitchen da store. Sannan akwai shago a ƙofar gidan, zan cika maka shi da kayan shago wanda zai taimaka zaka taimaka wa kanka da iyalinka. Yawwa, nace ina iyalanka suke ne? Suna cikin Bajoga, ita da ƴaƴana guda shida. Ok, masha Allah. Ashe kana da ƴaƴa kuma su suka barka haka? Na nake wannan maganar. Wani irin kallo kamar ya mata, kallo iri na kina da matsala. Murmushi baba ya ce, "Ai duk cikin su babu wanda ya haura shekaru 20. Hafsatu ce babba, kuma ita ɗin shekarunta 8 ne, sai ƙannenta Fauziya, Halimatu, Maryam, Jamila, sai ɗan auta Abubakar." Ta ce, "Allah sarki, Allah ya raya." Ya amsa da amin. "Na gode sosai yallaɓai, Allah ya saka da alkhairi." Ya amsa da amin. Asiya ta ce, "Baba, ashe kana da ya kamata? Na ɗauka duk sun girme ni fa." Yar ƙaramar dariya ya ce, "Eh Asiya, ina da shi, ni ɗin fa yaro ne tun da ban bawa shekaru 50 baya ba. Kawai wahala ce irin ta yau da kullum." Allah sarki, na fahimta. Shigowar Badiya ya sa duk suka mai da kallon su gare ta. Ta ce, "An sallame shi, amma akwai sauran kuɗin da ba a ƙarasa ba, so za ku je pharmacy ku biya a can." Kamal ya amsa da okay, ba matsala. Ya mai da kallonsa ga baba mai gadi ya ce, "Mu je ko?" Ya ce, "Asiya kuma fa, ya za mu yi da ita?" Nana ta yi saurin faɗin, "Ai suna tare da Dr. Badiya." Kirkirarren murmushi Badiya sai ta ce, "Kar ka damu baba, tana ƙarƙashin kulawata." Ya ce, "To, to, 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 Allah ya ba da lada." Duk suka amsa da amin. Nana, Kamal da baba mai gadi duk suka fice. Mota suka jira shi ya gama duk abubuwan da ya kamata suka zarce gida. Sai da ya ci ya sha kana aka kai shi gidansa mallakinsa. Takardun gidan ba makullin gidan duka baba takardun gidan da makullan gidan duk ya mallaka masa. Baba farin ciki bai zai misaltu ba, sai godiya yake ta yi yana sa masa albarka. Karfe 8 na yamma Badiya ta riƙo hannun Asiya suka fice daga asibitin. Napep suka shiga, wanda tun da suka shiga babu wanda ya sake magana. Asiya jin shirin ta yawa ta ce, "Anti, kina lafiya kuwa?" "Lafiya lau, me kika gani? Ji ne kin yi shiru kamar ba ke ba." Murmushi ta ce, "Ba komai, gajiya ce kawai ta yi min yawa. Baki ga yau ko zama ban yi mun yi hira ba?" Ta ce, "Haka ne kam." Federal Locus suka nufa. Suna isa gida ta salami mai Napep suka shige gida. Momi suka tarar a falo. Bayan sun gaishe ta, ta musu sannu da zuwa suka shige ɗaki. Badiya ban ɗaki ta faɗa ta yi wanka, kana ta riko hannun Asiya har za ta cire mata kaya. Cike da jin kunya ta ce, "Anti, zan iya wankan, kawai ki kunna min shawa." Murmushi ta ce ta yi wanda yanda ta ce tare da mata komai. Bayan ta fito suka koma falo suka ci abinci. Badiya abinci kawai take ci, ba ta jin daɗin sa. Momi da ta lura da hakan da alamu tana cikin damuwa, bayan sun gama ta kira ta ɗakinta cikin kulawa ta sanar da ita dalilin da yasa Hashim ya fasa aurenta, kana ta faɗa mata matsayin Asiya a gunta. Momi nasiha ta mata sosai mai shiga jiki, sannan ta jawo hankalinta akan kar ta kuskura son zuciya ya sa ta ki Asiya. Kar ta bari Asiya ta ga alaman wani abu. "Na ga alama yau sai wani shashshare ta kike yi, to wallahi ki kul kar na ƙara ganin hakan." Wayarta ne ya fara ringing, sunan Hashim ta gani. Momi ta ɗan leƙa ta ce, "Ki ɗaga mana." Ji na ta ce, "To." Momi ta ce, "Ya aka yi, me ya ce?" Ganin yadda Badiya ta ɓata rai, cewa ya yi na fito da Asiya. "To tashi ku je, ki saki ranki, kar ki bari ya gane abin da ke ranki." Tashi ta yi ta fice. Suna fita suka tarar yana harabar gidan. Murmushin takaici ta yi ta tuno sadda yake zuwa gunta hira. A wannan tunanin suka ƙarasa inda yake. Bayan sun gaisa ya ce, "Maganar tafiyar mu a India, maganar mu India Na kawo na mana passport ne. Cikin rashin fahimta ta ce, "Ban gane ka muku passport ba. Kai da wa?" "Ni da ke da Asiya, you know how caring I am idan ina son abu." Kai ta ɗaga da alamun eh. Ya ce, "Asiya, Asiya ta, ya na jikin shiru ba magana ne?" Murmushi kawai ta yi ta ce, "Kawai ina farin ciki ne da jin yadda kake damuwa da lafiyata. Sannan na ji daɗi da duk mu ukun za mu je." Murmushi ya ce, "Kin cancanci fiye da haka, my princess." Wani irin kallo Badiya ta yi masa, murmushin gefen baki don ya san ba za ta ji daɗin hakan ba. A zuciyarsa ya ce, "Ke ma ki ji inda daɗi, wani abun ma sai ta warke." A fili kuma ya ce, "Ni zan koma, ƙarfe 7 na safe flight ɗinmu zai tashi. Zan zo na ɗauke ku ƙarfe 6." Kai kawai ta ɗaga masa ta shiga motarsa. Leƙowa ya ce, "Idan Allah ki kular min da my princess." Ki ya danna ya fice. Badiya takaicin duniya ce ta ishe ta, ta rasa yadda za ta yi. Riƙe hannunta ta yi ta ja ta suka shige cikin gida. Kamal ya ɗauki wayar ya ɗauki aniyar ɗaukar fansa abin da aka yi wa Sadiq da 'ya'yansa. Hakan ya sa ya koma bakin aiki don samun ƙarin hutu. Ya yi sa'a ya samu hutun sati 3. Bai ɗau lokaci ba ya dawo garin Gombe. Hashim na barin gidan su Badiya sun su Badiya gun Safiya ya sanar mata da cewar zai yi tafiya har na tsawon sati 2. Rai a ɓace ta ce, "Wallahi baka isa ba. A satin da za a yi bikin namu zaka dawo kake nufi?" Ransa ya yi mugun ɓaci, a ransa ya ce, "Yarinyar nan ta samu kanta, amma ba komai, zan yi maganin ki." Ƙirƙirarren murmushi ya riƙo hannunta ya ce, "I'm sorry gimbiya ta, kin san bana son ɓacin ranki. Tafiyar nan fa da zan yi Saudi zan je na haɗo miki kayan lefe. Kin san kina da daraja a gona, ba zai a ce kina gimbiyar Hashim a ce a miki kayan Najeriya a lefenki ba." Ina maganar haɗe da ɗaga mata gira. Murmushi ta yi ta ce, "Haka ne gaskiya, kana pampering ɗina da yawa Hashim." To ai ke kaɗai ce, wannan kaɗan ne a cikin abubuwan da na tsara miki. Murmushi ta yi ta rufe fuska ta ce, "Don Allah da gaske?" Ya ce, "Eh, da gaske nake. Wani abun ma sai an dawo za ki sha mamaki irin wanda baki taɓa yin irinsa ba. To Allah ya dawo min da kai lafiya. Har ka sa na ji na ƙosa ka daga dawowarka. Kar ki damu soon." Miƙewa yayi ta ce, "To ni zan koma. Kin san flight ina ƙarfe 6 ne, ya kamata na kwanta da wuri ko?" Miƙewa ita ma ta ce, "Haka ne my prince, Allah ya tsare ya dawo min da kai lafiya." Ya amsa da amin. And please before ka tafi call me. Dole yana ai. Da ba don zan makara ba ma da sai na biyo na ganki kan na tafi. Allah sarki, kar ka damu, kiranka kaɗai ma zai wadatar da ni. Alright, good night. Yana mai waving hannunsa, ita ma ta yi waving ɗinsa inda ya yi parking motarsa ya nufa, ya danna mata key ya yi ficewarsa daga gidan. Asiya farin cikin da take ciki ba zai misaltu ba. Alwala ce ta fara jero nafila yayin da Badiya ke ji kamar ta shaƙe mata wuya ta kashe ta kawai ko za ta huce takaicin da take damunta. Ganin zaman da take ba zai amfana mata komai ba ta faɗa banɗaki ta yi alwala. Fitowar ta yayi daidai da lokacin da Asiya ke ƙoƙarin lalubo gadon ɗakin. Da alama kwanciya za ta yi. Kallonta ta tsaya yi har ta kwanta. Yar ƙaramar tsaki ta yi ta shimfiɗa prayer mat ta fara jero nafila. Bayan ta idar da sallan ne ta fara jero addu'o'i. Ya Allah, ina roƙonka, idan Hashim alkhairi ne a gare ni ka tabbatar da alkhairi a tsakanina da shi. Idan kuma ba alkhairi ba ne ka musanya min da mafificin alkhairi. Ya Allah, ka bawa baiwarka Asiya lafiya. Ka sa tafiyar da za mu yi shine ƙarshen wahalarta a duniya. Ta shafa a fuskarta tana mamaki ya kamata da ganin hawaye a hannunsa. Mamaki ne ya kama ta da ganin hawaye a idanunta. A lokaci guda kuma ta ji sanyi a zuciyarta, a bayyane ta ce, "Alhamdulillah." Mikewa ta cire hijabin ɗin da ke jikinta ta yi shigar ta bacci ta kwanta bayan ta yi addu'a. Washe gari tun ƙarfe 4 Badiya ta tashi ta shiga shirya musu kaya da duk wani abun da za su buƙata. Sai da ta ɗauki kusan awa 1 kan ta gama haɗa komai. A gaggauce ta faɗa banɗaki ta yi wanka kana ta ɗauro da alwala. Fitar ta da ke da wuya ta hango Asiya zaune a bakin gado ta ce, "A Asiya, har kin tashi?" Cikin muryar bacci ta ce, "Eh aunty." "Okay, good. Maza tashi ki je ki wanka, na haɗa miki ruwa, sannan na san Hashim na hanya." Cikin rashin fahimta Asiya ta ce, "Hash? Okay. Na ga miki na san Hash na hanya." Cikin rashin fahimta ta ce Asiya ta ce, "Hash? Eh Hash, ba sunan shi Hashim ba?" "Eh." "Yawa, to ai duk wani Hashim akan kira shi da Hash." "Oh, na gane, amma anti sunan da daɗi kam." Murmushi ta yi ta ce, "Haka ne." Flashback. Kin ga Badiya, ba na so kina kira da sunan nan. Me wani Hashimu kamar wani tsoho? Magana yake wanda yake nuna cewar da gaske yake baya son sunan. Yar ƙaramar dariya ta yi ta ce, "To Hashim kam ai Hashimu ne ko?
Ɓata rai ya ce ya miƙe da niyyar barin gun. Da sauri ta shiga gabansa, "Haba mana mai, kai baka san wasa ba ne?" Kau da kai yayi yana kallon gefe haɗe da sa hannunsa a duka biyu a aljihu. Haɗa hannayenta ta yi wuri guda alamun "I'm sorry." Ta ce, "Please, I'm sorry mai, na daina, ba zan sake ba." Ba wani nan, sau nawa kike faɗin hakan kuma kike sakewa? Naji, na ji, a baya ne wannan, but yanzu I'm serious saboda bana son ɓacin ranka. Kin tabbata ba za ki sake ba? Eh wallahi, da gaske nake. Mhm. Kawai ya ce. Zagayowa ta yi ta inda yake fuskanta, idanuwanta a cikin nasu, ta ce, "Please mai." Idanunta fal da hawaye. Murmushi yayi ya sa hannu ya shafa fuskan ta ce, "It's okay, ya wuce." Hannu ta ta riƙe ta ce, "Thank you mai, but zan iya sa maka wani sunan?" Dan ɓata fuska ya ce, "A'a, bana so." Ranka shi daɗe, me yasa kake saurin yanke hukunci? Tsaya ka ji sunan tukunna mana. Dan yatsa na fuska ya ce, "To, ina sauraron kiran ki shi daɗe." Hash. Murmushi ya ce, "Shine sunan?" Eh, ko bai yi ba daɗi ba ne ba? A'a, yayi daɗi sosai. Ai duk wani abu da zai fito daga bakinki mai daɗi ne. Kuma kace baka son Hashimu. Eh, na san kina kirana ne da sunan tunda kika ji kakana tana kirana da shi. Haka ne, Allah sarki kaka, Allah ya ji kanta. Ya amsa da amin. Tom, koma koma ka zauna. Tana nuna masa mazauni da ido. Hannunta a cikin nasa suka koma suka zauna. Dan murza hannunta yake a hankali ya ce, "Diyata." Ta amsa da na'am. Kin san sunan nan ya min daɗi hash, zan zo a riƙa kirana da wannan sunan. Murmushi ta yi ta ce, "I'm glad you like it. Aunty, aunty, ko kina sallah ne?" Asiya ke mata wannan tambayar. Da ɗan razane ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula. Ta ce, "A'a, zan dai yi, amma kina lafiya kuwa aunty? Har da na yi wanka ko wani abun kike yi ne?" Eh, ina haɗa mana kayan ne, ki samu ki shirya ko? Ta amsa da to. Nan ta fara sallah, dan a lokacin har an idar da sallar asuba. Bayan ta idar ta sanya doguwar riga fari ne shigen ɗinkin girma, an zuba masa stones golden color, yayi ɗan a jikinta, ta yi matuƙar kyau kuma ya karɓi jikinta. Takalmi golden, sannan ta rataye golden jaka, sai zuba kamshi take. Asiya na idar da sallah, da taimakon Badiya ta sa doguwar riga iri ɗaya ne da na Badiya, amma nata mint green ne, sai stones ɗin fari. Takalmin ta fari, duk sun yi matuƙar kyau. Knocking suka ji. "Badiya, kun tashi kuwa?" Muryar mama suka jiyo. "Eh, mun gama." "To maza ku fito falo, abban ki na jiran ki." Abba kuma? A zuciyarta ta ayyana hakan. To masu saurare, Matar Uba kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma da like, mu haɗu a page na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.